Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Ilimi Hasken Rayuwa tare da Bashir Ibrahim Idris. A cikin wannan shirin za mu je jihar Kano da ke Najeriya domin halarta wani bikin gabatar da software ko manhaja ta Hausa da wani matashi ya yi, wanda ya samu halartar baƙi daga ƙasashen Afirka da dama. Shi da wannan matashi, Abubakar Muhammad Tsangarwa, ya ce ya ƙirƙiri wannan software ne domin ba da nashi gudunmawa wajen inganta ilimi, musamman ga masu sha'awar harshen Hausa a faɗin duniya. Da farko mun fara tambayar Abubakar domin ya yi mana bayani akan wannan software ko kuma manhajan da ya ƙirƙiro.
Software ce wacce aka yi ta don ta bayar da gudunmawa. Akwai ɓangare da yake magana akan darussan da ake karantarwa a makarantunmu, daga na makarantun firamare har zuwa matakin sakandare, har zuwa matakin jami'a, har kuma zuwa matakin digiri na ɗaya, na biyu, na uku, har ma muna kwaɗayin ta zama mai amfani ga farfesa, wanda yake shine gangaren. Idan za mu bi daki-daki, misali mu ɗauki darussa ɗin, akwai magana akan darasin Hausa, wanda darasi ne da ake koyar da shi a makarantun firamare har zuwa jami'a, kuma har digiri na uku, har digirin digirgir, har a zama farfesa. To a wannan fannin kaɗai ta ƙunso abubuwan da suka shafi darussan da ake koyarwa tun daga firamare ɗin har da buƙatun manazartan kundin digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku a cikin harshen Hausa. Saboda a wannan fannin kaɗai akwai abin da ya shafi sana'o'in gargajiya, wanda darasi ne da ake karantar da shi a makarantun firamare da kuma manyan makarantu. Akwai misali ƙira, akwai sassaƙa, akwai saƙa, akwai jima, akwai kitso, akwai gini da sauransu.
Misali yanzu idan mun ɗauki jima, wani bayani za ka yi wa mai sauraro kan aikin da kuka yi a kai?
Idan misali za ka ɗauki jima, mun ɗauki jima muka yi rubutu a kanta, tun daga kalmar mai ake nufi jima ɗin, da asalinta, da lokacin da ta zo cikin ƙasar Hausa, da kayayyakin da ake buƙata wajen yin jima, da matakan da ake bi wajen yin jima, da kuma yadda ake yin jimar, da kuma a ƙarshe bayan an yi jima irin abubuwan da ita sana'ar jima take samarwa. Wannan abin da ya shafi kamar ita jima kenan. Sannan a kan wannan ɗin za ka tarar akwai rubutu, akwai murya, akwai hoto, akwai kuma bidiyo. Ma'ana idan mutum ya tashi zai yi nazari akan abin da ya shafi jima, sai ya shiga rumbun ilimi, to zai samu rubutu wanda zai karanta, zai samu bidiyo wanda zai iya gani, zai samu hoto wanda shi ma zai iya gani akan abin da ya shafi wannan.
Mun kuma tambayi Abubakar Tsangarwa ko ta yaya za a fahimci ingancin wannan aiki da ya yi?
Akwai hanyoyi da dukkan manazartan duniya suka haɗu a kai da ake bi wajen tantance nagartar rubutun daga lokacin da aka yi. Alal misali, hanyoyin tabbatar da nagartar rubutu, kamar yanzu yadda na faɗa a gaban farfesoshin nan na duniya kuka gani, akwai ziyarar gani da ido. Mun yi amfani da wannan abin. Lokacin da zan yi rubutu akan jima, sai da na tashi na je akwai wata unguwa da ake cewa Majema, ba su da sana'a sai jima a cikin garin Kano. Sannan a ƙauyen garin Kano din akwai wani ƙauye ana ce da shi Turu ta Ɗanbatta. Sannan muka tattauna da waɗanda suke yin sana'ar, sannan muka karanta littattafan da aka rubuta akan ita sana'a din. Wannan kenan. So wannan na faɗa ne don mai karantawa ya tabbatar da nagartar abin da yake ciki. Kuma akwai abin da masana suke cewa manazarta, duk mun shigar a ciki. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Sannan idan ka ɗauki kamar ɓangaren al'adu na Hausa ɗin, akwai abin da ya shafi bukukuwan da muke yi, kamawa daga ɗaurin aure, kamawa daga suna, kamawa daga hawan sallah, bukukuwan sallah, bukukuwan kokawa, dambe, shaɗi da sauransu, duka akwai su a ciki.
To ko me baka sha'awar ƙirƙiro wannan manhaja?
Farko da shine babu abu ne kawai. Saboda ni shekara ta 17 ina harkar kwamfuta, na karantar da yaro wanda bai iya turanci ba a cikin gidansa, na karantar da wanda bai ma iya karanta turancin ba kwata-kwata, na karantar da babba mai shekara 90, na karantar da yaro mai shekara 5, na to a wannan tsakanin. Don haka sai na samu gogayya. Sannan na rubuta littattafai a kanta da Hausa da Turanci. To wannan sai ya bani gogayya, sai na fahimci cewa babu wannan abin da aka yi kwata-kwata a duniya.
Saboda haka to tun da babu, ya kamata a samar. Manufar samarwa kuma ita ce, kamar yadda na faɗa da farko, sauƙaƙa hanyoyin binciken ilimi a cikin harshen Hausa. Babban abin da yasa babu ita, ya kamata a yi.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. To bayan jin ta bakin wannan matashi Abubakar Muhammad Tsangarwa wanda ya kirkiro wannan manhaja, mun kuma ji ta bakin Farfesa Buba na Maiwa, shehun malami a Jami'ar Anta Diop da ke ƙasar Senegal, ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci bikin ƙaddamarwa, kuma ga tsokacin da ya yi kan rawar da wannan aiki zai taka wajen inganta harshen Hausa da kuma fannin ilimi.
Abin da ya tado tun daga Senegal ya kawo ni nan wurin kenan abu ne mai muhimmanci. In ba haka ba, ba za ku gani ba a wurin nan. Wato abu ne wanda ya kamata a tsaya diba, ba yanzu ba, gobe ce. Duk abin da ka shibka, ka san idan ka yi shibka ba ka nibin tun nan da nan da ka yi shibka ka girbe shi, amma za ka nibin nan da wata 3 ko kuma wata 2 za ka fara girbi ko. To kamar haka yake wannan abin. Yanzu abin da ya kamata, duk inda aka ce akwai mutum wanda yake jin Hausa, ba sai dan Bahaushe ba, wanda yake jin Hausa, ba kuma sai ya kai kana da shi cikin zuciya ba, a'a, duk dai in dai kana jin Hausa ya kamata ka kawo goyon baya ga wannan abin, saboda gobe abu ne mai shirin tasiri sosai sosai.
Farfesa Buba na Maiwa ya ce akwai harsuna da dama waɗanda ba don an koma amfani da su ba, da yanzu haka sun zama tarihi.
Akwai halasuna da yawa na ƙasashe waɗanda muka san da in ba da suka koma ba, kamar suka ɗauko halasunan nasu suka sake suka koma aiki da su ba, da ba za ci gaba. Alal misali, mu tsoka nan kusa kusa, ba ma zancen Turai ba, ƙasashen Turai su duka haka suke. In muka ɗauka ƙasashen Larabawa yanzu, ka gani in ka ji suna wani Ingilishi ko wani Faranshi, daga baya ne suka koye shi, amma abin da ake fara koya musu ilimi na kimiyya ne, adabi ne, na fikihi ne, na tattalin arziki ne, duka a cikin harshen su na Larabci ake musu. Wannan tarihi ya nuna cewa da tun zamanin da addinin Musulunci ya fara bunƙasa, saboda shine a zamanin na akwai wani ɗaki da ake kira Baitul Hikima a zamanin Sarki Almamun. To a zamanin da aka kirkiro wannan, dukkan littafi wanda ka sani cikin duniyar nan sai su je su nemo, sai su zo su yi tarjama shi a maida shi da Larabci. Wannan Turawan da ake faɗi daga nan ne suka ɗebe suka yi tarjama shi a cikin Latinus da Syriac, daga nan kuma sai suka maida shi a cikin halasunan suke aiki da shi. Me yasa mu ma haka nan? Duk inda yau ya kamata a ce akwai ilimi, kamar yadda manzo Allah yake bada umarni ga musulmi, yace ku je neman ilimi haccana. To yau ba a je a nemo ilimi ba haccana, a nemo ilimi haccana kuma a zo a yi tarjama shi da Hausa a sa shi cikin irin wa'annan ababen. Ka gani yaran mu ƙanana za su yi amfani da shi.
Shehu malamin kuma ya tsokaci kan mahimmancin koyar da yara cikin harshen iyayensu.
Yanzu da na ji wani yana faɗin idan aka karanta ka a cikin harshen ka tun kana ƙaramin yaro ya yi shiga. Wannan fakat ne, gaskiya ne. Wannan shi ne mutanen Turai suka gane, don da a Turai harshe biyu aka maida kamar harshen ilimin kimiyya, shine harshen Greece sai harshen Latinus. Amma da suka gane cewa da halasunan su ya kamata su yi aiki da shi, sai suka bar wa'annan halasunan biyu suka mutu, sai kowane ya koma ga nashi. Yau ga sunan sun ci gaba. Idan ku tsaya ku diba Amurkawa da aka ganin kamar suke gaba, ai su ainihin su mutanen Ingila ne yawan su duka da suka je can suka zauna, sai ba su saki yaran su ba, yaran da suka tarda a nan wuri sai suka dunkule shi. Wannan abun yana da kishiya biyu a cikin duniyan nan, shine harshen Turancin Faranshi da harshen Turancin Ingila. Saboda sun gane, in sun gane cewa za su yi wannan abun, idan ba su yi kokowa da shi ba, harshen shi za ya ja da baya. Me yasa suke suna kokowa cewa da muddin ila tilas ko ina sai an bunƙasa harshen Ingila da harshen Faransanci? Suna kokowa bisa kan haka, amma mu kuma muna nan muna yada namu, muna kama nasu.
To masu sauraro, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakatar da wannan shiri a madadin Abubakar Muhammad Tsangarwa da Farfesa Buba na Maiwa da kuma wakilinmu Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma injiniyanmu Hassan Alassan Suleja, Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.